Assalamu alaikum. Akwai wani mining da na yi dropping a cikin Telegram channel nawa mai suna Aure Biya. Wato za ka ga an rubuta aure farko, sai kuma aka rubuta VIA. So mutane da dama suna ganin kamar irin ya ma zama joke. So idan dai ba gaji da yin mining ba, ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka koyi yadda ake yin shi. Wani lokaci a minings ɗin da muke renawa ko kuma wanda muke ganin cewa mun yi mining kala-kala, an zo allocation ko kuma an zo mai, amma duka ba a samu nasara ba, ko kuma an yi listing bai wani quality ba ko kuma bai yi kyau ba. So za ka ga cewa wani in ka ƙi sai kuma shine zai kasance mining mai kyau. Idan kana so ka koyi yadda ake wannan mining ɗin, ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Da farko, idan ka danna link kai registration, zai buɗe maka wuri wanda zaka rinka zuwa kana tabawa. Automatic mining yake yi, ba kai zaka rinka zuwa kana claiming ba ko wani abu. Sai da daily da after 24 hours zaka je ka yi. So ga yanda ake yi full tun daga farko har ƙarshe. Kada a manta a mana sharing, a mana liking don mutane da dama su amfana. Mun gode. So a cikin wannan bidiyon zaka ga cewa ga yanda ake mining na wannan Aure Via Bot din. So da farko, idan ka buɗe cikin Telegram namu ko kuma ka duba ƙasan wannan bidiyon, zaka samu link wanda zai baka damar kai registration kamar haka. So idan na danna kan link din kamar haka, gashi nan wurin, ina danna shi zai buɗe man, zai tafi da ni a cikin Telegram bot. Zaka dan jira shi ya gama loading. Idan kuma kai farkon farawa ne, za ka ga ya baka damar ya ce maka akwai dai abin da zai gwada maka, ya maka running na yanayin daɗewan wallet naka da sauran abubuwan da suka kamata. So kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga wannan running ɗin da yake yi, babu ruwanka da yin komai, amma akwai percentage a wannan wurin. So a nan sama shine point ɗinka da kake tarawa, nan kuma mining point ne, ko kuma in ce daily mining naka ne wanda kake yi a kowace rana. So ya za a yi ka samu wannan daily mining ɗin, ko kuma a kowace rana ya za a kai activating? So zan fara tun daga farko. Nan wurin muna home. A home da mi da mi ke akwai? A wannan wurin akwai mining power, wato hash. Abu na farko da za ka yi bayan ka registration, zai nuna maka wannan wurin wallet. Ka danna wannan wurin inda na zagaye wallet, sai ka danna wannan wallet din. Idan ka danna wurin wallet, zai kai ka inda za ka yi connecting wallet ɗinka. Wannan connecting wallet ɗin da za ka yi shine zai baka dama ka fara samun wannan hash power ɗin, domin ka fara samun abin da zai baka damar kai mining. So za ku ga cewa da ka danna wurin wallet, zai buɗe maka nan. A nan wurin zai gwada maka cewa kai connecting wallet ɗinka. Idan kai connecting wallet, ya kasance TON wallet ne. Kana wannan connecting wallet ɗin, za ka ga sun baka 0.97. Ya danganta da yanayin activities ɗin wallet ɗinka, ko kuma kila kowa suna ba da abu iri ɗaya. Ni dai sun bani 0.97 hash power. So idan ka taho nan wurin da kayi wannan, za ka ga cewa ka fara samun hash power, yanzu za ka iya fara mining. Idan ka dawo home ɗin nan kuma, idan ka dawo home, ka danna home, za ka ɗan jira shi zai buɗe. Kana dawowa home, a nan za ka fara ganin to wani hash power ka fara samu. Idan na taɓa kan wannan hash power ɗin, za ku ga duk yanayin inda na samu hash power ɗina. Wannan a nawa ne, sorry, wannan kuma hash power ɗin referral ne, wannan kuma hash power ne na wallet, wannan kuma hash power ne na wato wannan abunan ɗin da na tara. So let's say in ka taɓa wurin friends ɗin nan kuma, a nan za ka ga inda za ka gayyaci mutane. In ka taɓa friends, kana taɓa friends nan, za ka ga yadda za ka iya gayyatar mutanenka, za ka ɗauki link ɗinka da abin da za a baka duk wanda ka gayyata da sauransu. So wannan iya abin da yake yi wurin kenan. Zai nuna maka cewa inda za ka iya copy wallet address da kuma yadda za ka yi sharing ma mutanenka da kuma sauransu. So idan ka shigo wurin leaderboard kuma, a nan za ka rinka ganin ranking ɗinka na nawa kake. Kamar alal misali, ni ina na kusan 300 and something. So ga rank 1, ga 2, yawan coins ɗinka shine yawan rank ɗinka. So wannan kenan amfanin leaderboard kenan, ka shigo ka rinka ganin ya abin yake tafiya, nawa coins aka tara da sauran komi da komi. Idan ka danna wannan wurin inda ke da wannan percentage ɗin kuma ka taɓa shi kamar haka, a nan wurin zaka rinka daily check in a koda yaushe. Wannan shine inda zaka rinka taɓawa domin ka samu percentage na daily aura ɗinka, yanda zai iya ƙara sauri da sauran komi da komi. A nan aka ce "tap to check in", wato zan samu plus 10 nan, percentage ina zai karu. Ina taɓa wannan ɗin nan na check in, za ku ga percentage ina tashi daga 20 zai koma 30. So sai in ɗan jira shi domin check in ɗin yayi. Check in ɗin yana yi, zai koma 30 kamar yadda kuke gani, ga sha koma 30. So mining speed naka kenan zai ƙara ƙaruwa. Nan sai aka ce react, shi ma sai in taɓa akan shi nan wurin. Ina taɓa akan shi, zai buɗe min cikin wannan post ɗin da aka yi, sai in danna. Duk abin da ka danna shi kenan kai reacting. Sai kuma in koma in sake komawa can wurin, shi ma idan reacting ɗin ya gama, zai nuna cewa shi ma na samu 20%. So wannan 20% ɗin shi ma zai ƙara min sauri sosai Wurin mining ɗina da zan yi. So bari ya ida sai ku gani. So za ku ga cewa gashi nan wurin ya sanya min 20% ɗin. So a nan wurin kuma sai aka ce min active time, ana so idan na buɗe wannan wurin shi ma in tsaya active, ko kuma idan na buɗe in tsaya active for 5 minutes. Ina tsayawa active for 5 minutes, shi ma za a ƙara man 20%, wanda za ka ga 60, za ka samu kusan total 70%. So idan kuma kana so ka cike 100%, sai ka zo wannan wurin ka kalli ads. Kamar alal misali ka dan kunna talla ta yi, bayan ka gama kallon talla shi ma kuma za su sa maka 30. So kaga a kowace rana ana da buƙatar ka zo ka yi wa'annan abubuwan. Kana yin su, nan ɗinka za ka ga ya kama 100%, sannan kuma mining speed ɗinka zai ƙaru. Wannan ita ce hanyar da ake ƙara tara mining speed. Bayan nan wurin kuma akwai wurin task. So akwai wurin task, bari mu je wurin task ku gani. So akwai wurin task, ga wani wuri nan an rubuta Earn. So kana taɓa wannan Earn ɗin kamar haka, kana buɗe wurin Earn ɗin, shi kuma zai baka damar kai completing task. Task ne domin ka ƙara samun hash power. Yanzu kaga idan ne joining Telegram zan samu 0.5, na riga na yi shi. Wannan sai suka ce in sanya wannan yar alamai a wurin profile nawa. Kowa, kusan kowa, tun da dai akwai project kala kala wanda suke cewa ai wannan da ka zo kawai abin da za ka yi, za ka danna wannan wurin copy. Kana danna copy ɗin nan, sai ka je ka sanya a wurin profile gaban sunanka. Sai ka dawo, in ka tabbatar da ka sanya, so sai ka dawo wannan wurin, sai ka danna verify. Kana danna verify, insha Allah za su kara maka. So ko a nan task ɗin kai kawai za ka samu one hash power. Sannan shi kuma wannan wurin ga yanan za ka gani, a kowace rana idan ka zo ka taba kamar haka, duk bayan lokuta za ka ga an sanya maka kamar talla ta sakan irin 13, 12. So da wannan tallar ta gama cikin wannan seconds din, za a ƙara maka, kamar alal misali za su baka token. So bari ya ƙare sai mu duba mu gani. Tana ƙarewa za su dan baka kyautar wani token nasu. So ko a iya nan za ka iya ka dan ƙara tara token. Za ku ga cewa gashi nan, idan kai completing duka 8 tallan, za a baka token 500, zai ƙara ƙaruwa a wannan wurin. So wannan kenan. Idan ka taho nan kuma akwai wurin social. A social nan kuma task ne waɗanda suka shafi na social media. Maybe za a ce ka je kai liking wani abu, ko kuma ka je kai comment, ko kuma ka je kai following. So ga sunan duka din na riga na yi completing din su. Su ma duk wanda kai zaka ƙara samun wannan hash power din, mining ɗinka zai ƙara sauri. Kai following Twitter, kai joining, duka ga sunan dai task ne na social media wanda na san insha Allah su ma kowa zai riga ya fahimci a ake su. Idan ka taɓa wurin wannan in game ɗin kuma, su kuma wannan in game ɗin a so gashi nan wurin breaker, maybe ana so point ɗinka ya reaching 300,000. Idan point ɗinka ya reaching 300,000, za a ƙara maka 0.5 hash power. Idan ya reaching 100,000, za a baka 0.1. So ni na reaching wannan, amma yanzu ina jiran ya kai wannan sai in sanya shi. So bari mu gani. I think point ina ma ya riga ya reaching. So kawai zan danna wannan wurin kenan, start. Ina danna start ɗin nan, za su duba su gani, in dai na yi reaching wannan 300,000 ɗin, so za a ƙara man hash power, sannan kuma hash power ɗina zai ƙaru, kuma mining ɗina shi ma zai ƙara sauri. So bari mu gani. A saboda na riga na yi reaching, gashi kuma na danna, so zan ɗan jira shi mu gani. Za ku ga cewa gashi nan shi ma yayi good. Gashi nan yayi good, na yi reaching 100, na yi reaching wannan, so yayi good. So yanzu alal misali idan na koma home, mining power ɗina a wannan wurin za ku ga cewa ya ƙara ƙaruwa da irin 0. Wani abu, saboda ba da yawa bane ba. Ba su ba da mining power ɗin sosai saboda ba sa so a suna son dai kowa ya kasance ya yi task sosai. So idan na dawo nan wurin kuma in game, su dai ne wa'anda na gama gayawa su. Wannan iya abin da zaka iya kenan, sai point ɗinka ya kai wanda limit ɗin, sannan sai ka zo ka danna. So in ka taho nan kuma wurin network, kana danna wannan wurin network kuma, za ku ga cewa shi kuma in kai inviting mutane ne. In kai inviting mutum 100, za ka iya ka samu wannan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan dai har zuwa mutum 500. So a wannan shine takaitaccen bayani akan abin da ya shafi wannan project ɗin mai suna Aure Biya. Aure Biya, ko kuma kawai ka ce Aura. So kamar yadda su suke rubutawa, kaga a nan wurin gashi nan kawai sun rubuta Aura. So ya danganta da yanayin zaka yi pronunciation. So Allah ya sa mu dace, amin.